Rikita-rikita na ci gaba da bayyana a ɓangaren sarautar jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Rikita-rikita na ci gaba da faruwa a masarautar jihar Kano, inda aka ga cewa abun kamar abun almara na ci gaba da faruwa tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu 'yan uwan juna. Wani sabon al'amari dai da ba a taɓa gani ba a masarautar jihar Kano shine kusan a ce ana da sarki guda biyu, kamar yadda muke gani a labarai da kuma duniya abin da yake wakana. Wannan al'amari dai za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta Kano ta ce Sarki Sunusi na biyu zai jagoranci sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a maimakon Sarki Aminu Ado Bayero. Kwamishinan 'yan sanda Usainu Gumel a yau ya ce Aminu Ado Bayero zai halarci sallar Juma'a a masallacin da ke cikin fadar Nasarawa, inda a yanzu haka yake. Shugaban 'yan sandan a Kano ya jaddada cewa za a samar da ƙwararan matakan tsaro a fadar Sarkin Kano domin gudanar da sallar Juma'a ƙarƙashin jagorancin Malam Sunusi tare da goyon bayan hukumomin tsaro a jihar. Ya ce 'yan sanda suna kira ga jama'a da su yi watsi da rahoton ƙarya da labaran ƙarya da ke yawo a shafukan sada zumunta, su riƙa gudanar da ayyukansu ba tare da fargabar zarge-zarge ba ko tsoratarwa. 'Yan sanda za su ci gaba da samar da tsaro da ya dace don tabbatar da hakan zai ba wa mazauna yankin damar gudanar da sallar Juma'a a cikin kwanciyar hankali ba tare da barazana daga rayuka ko dukiyoyi ba. Wannan abu dai da yake ci gaba da wakana, za ku ga cewa shi kansa Sarki Aminu Ado ya gudanar da sallar Juma'a ne a masallaci da ke Nasarawa, da ke gidan babansa da ke Nasarawa. Wannan abu dai ya zo sabo, inda aka ga a ranar Juma'a 31 ga wata, ko in ce 1 ga wata, za ku ga cewa ranar 31 ga wata, za ku ji cewa rana ce ta farko wanda aka samu sarakuna guda biyu a masarauta ɗaya a jihar Kano wanda suka gabatar da sallar Juma'a a cikin garin Kano. Duk da dai cewa Hausawa sun ce ba a sarki biyu a gari ɗaya, amma wannan dai abu ya ɗauki sabo kuma ya ja hankalin al'umma, inda aka ga Sarki Sunusi a babban masallacin tsakiyar garin Kano ya ja sallar Idi, inda shi ma Sarki Aminu Ado ya ja tasa a ƙofar Nasarawa. Wannan ne al'amari yana ci gaba da bawa mutane mamaki, ganin cewa hukumomi kamar sun naɗa sarakuna guda biyu ne, inda shi Aminu Ado yake samun goyon baya daga gwamnatin tarayya, inda shi kuma Sarki Sunusi yake samun goyon baya daga gwamnatin jiha. Mutane dai sun zuba ido su ga inda wannan waina ta tashi, inda za ku ji cewa kotuna daban-daban sun tabbatar wa wayannan sarakuna kujerunsu, inda a kotun jiha ta tabbatar da cewa Sarki Sunusi shine sarki, inda kuma a wata kotu a gwamnatin tarayya ta ce shi ma Sarki Aminu shine sarki. Mutane da dama kamar irin su Barista Abba Hikima da sauran lauyoyi a jihar Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu da kuma yi wa wannan doka garan bawul. Wasu sun bawa Sarki Sunusi gaskiya, wasu kuma sun bawa Sarki Aminu gaskiya, wanda mu dai 'yan kallo ne kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan abu da ke wakana a cikin fadar Sarkin Kano, ma'ana marigayi Alhaji Ado Bayero, mahaifi ga Aminu Ado Bayero kuma siriki ga Sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamiɗo Sunusi. Muna fatan Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya ya kuma kawo mafita akan wannan balahira da ta faru a jihar Kano. Mun gode, tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.